Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi qudwati awliya'illah wa man tamassaka bi hadihim ila yawmil qiyamah amama Allah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine darasinmu na uku cikin darussan da muke ma littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafar Abdussalam Ibn Salim Ibn Raja'in Sihimi. Za mu tashi a wa min al-ma'lum.
نعم، ومن المعلوم.
To na masha Allah. Wa min al-ma'lumi anna ahla sunnati wal jama'ati hum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sanannen abu ne ahli sunna wal jama'a su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum tabi'una lahum bi ihsan, su ne waɗanda suka biyo bayan su. Yace anna ahli sunna wal jama'a hum ashabu rasul. Ahli sunna su ne sahabban manzon Allah asali, sannan sai wanda ya biyo bayan. Sai ce wa hum attabi'una lahum bi ihsan. Kuma ina ganin da kamar damirin ne da ya sa na hum ɗin kamar ba shi ya abin nan ba, da dai kamata ya ce wattabi'una lahum bi ihsan, haka ya kamata, ba hum ɗin. Da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa su ne ahlus sunna. A cire hum ɗin, kuskure na bugu. Wa man sara ala manhajihim, da wanda suka tafi akan matafiyarsu. Wa salaka tariqahum, waɗanda suka bi tafarkin waɗannan bayan Allah, sahabban annabi da tabi'ai, ila yawmiddin, har zuwa ranar kiyama. Ai ta mutuwa ana tashi, ana mutuwa ana tashi, duk wanda ya bi hanyar to sunansa ahlus sunna. Walam yatasamma ahlus sunnati wal jama'ati bi hadha al ism. Su ahlus sunna ba su zama sun ambacu da wannan suna ba, ahlus sunna, illa ba'da ma zaharat al biɗa, sai da biɗa ta bayyana sai suka ce to mu ahlus sunna ne ba ahlul biɗa ba. Wa ta'addadat firaqud dalala, a lokacin ƙungiyoyin bata suka yawaita, shine ta'addadat. Wa akhadha kullun yaɗu ila bid'atihi wa hawa, sai kowanne ya turfafi kira zuwa ga bid'arsa da son zuciyarsa, ma intisabihim fi dhahiri ila islam, tare da cewa kuma kowa a zahirin shi yana nisabtawa zuwa ga musulunci, tare da kowannensu yana intisabi, yana jinginuwa zuwa ga musulunci a zahiri. Min huna, daga nan ne, kana labudda li ahli alhaqqi an yu'rafu bi asma'ihim. Haka ne ko? Sai ce daga nan ne ya zama babu makawa ga ma'abota gaskiya a gane su da sunansu, tumayyizuhum an ghairihim min ahli al-ibtida'i wal inhiraf fil aqida. Wannan sunayen da wato sunayen nasu da za a sani da za su bambance su daga wasunsu cikin 'yan biɗa da karkatattu a aƙida. Fa zaharat hina idhin asma'uhum ash-shar'iyyatu al-mustamiddatun min an-nusus ash-shar'iyya. Daga nan ne sunayen su ahlus sunna na shari'a suka bayyana gare su. Wannan sunayen da suke al-mustamidda, waɗanda sun ƙarfafu ne, an kafe sunayen ne minan nusus shari'a, daga nasosin shari'a, ba da ka aka dinga sawa kan suna ba. Fa min asma'ihim, daga cikin sunayen ahlus sunna wanda daga shari'a aka samo su, ahlus sunna wa ahlus sunnati wal jama'a wal firqatun najiya wat ta'ifatul mansura wa ahlul hadith wal asar. Ahlul hadith ma abota hadisan manzo Allah, wal athar da ayyuka da zantukan magabata. Waɗannan sunaye duka ya zama suna ne na ahlus sunna. In ka ce alfirqatun najiya muni, ahlus sunna muni, ka ƙara mana da wal jama'a jikin muni, ɗa'ifal mansura muni. Walakin lamma tasammat ba'd tawa'if al-mubtadi'ati bi ahli sunna, sai dai lokacin da wasu ƙungiyoyin 'yan biɗa suka sa wa kansu suna wai su ma ahlus sunna ne, haka 'yan tijaniya zaka je na faɗa da sauran ɗariku da sufayi. Wahum laysu ala mu'taqadi ahli sunnati wal jama'a, amma kuma ba sa kan aqidar ahli sunna wal jama'a din. Min huna, daga nan ne tasamma ahli sunnati wal jama'a bis salafiyyin. Sai ahli sunna wal jama'a suka ce mun ji, tunda ma'anar ahli sunna sune ma'abota bin sunnan manzon Allah, wal jama'a kuma da haɗin kai, haka kun ce kuma ku ne. To ga ƙarin bayani: Mun ce muna bin sunnar da littafin Allah ne bisa fahimtar magabata, ba ma cusata mu. In kun isa ku yi magana kuma da wannan. To shine ce daga nan ne Ahlus sunna suka ce to salafiyun mu masu bin fahimtar magabata ne da aikin su da ta'ada su. Wa atlaqu ala da'awatihim ad-da'wata salafiyya, kuma ahli sunna sai suka saka wa wannan da'awar ta su suna da cewa ita ce da'awar salafiyya, da'awa da ke kira zuwa ga a koma ga addinin farko. Faqayyadu ittiba' al-kitabi was sunnati bi fahmi salaf salih min as-sahabati wat tabi'in. Sai suka ce ai kaidin biyayyar littafin Allah da sunnar Manzon Allah din da iya fahimtar magabatan ƙwarai cikin sahabbai da tabi'ai, wa man tabi'ahum bi ihsan, da wanda suka biyo bayan su bisa kyautata tafarki irin nasu. Mimman urifa bi tamassuki bi sunna, wanda ma za a yi koyin da shi wanda ya biyo bayan tabi'ai din, wanda aka san su da riƙon sunna, wal imamati fiha, da zama jagororin sunna, ba kowane wujigaro jigarin dan gama gari ba. Wajtina bil biɗa, wanda aka san su da nisantar biɗa, wa tahdhir minha, da kuma hana mutane su shiga biɗa din. Waɗannan to ana bin maganganun su. Wa qad amarna Allahu bi ittiba'i sahaba, hakika Allah ya umarce mu da mu bi sahabbai, waqtifa'i atharihim, mu koyi da digadigansu, wato mu bi sawunsu, wa suluki manhajihim, mu taka ta matafiyarsu, hanyarsu, shine bin hanyarsu, suluk din. Qala ta'ala, Allah ce wattabi' sabila man anaba ilai, kuma ka bi tafarkin waɗanda suka komo zuwa gare ni, mutanen Allah. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa yana cewa wa kullum min as-sahabati munibun ila Allah, dukkan kowane ɗaya daga cikin sahabbai mai komar da lamarin shi zuwa ga Allah ne. Fa yajibu ittiba'u sabilihi, to dan haka ya zama wajibi ne abu tafarkin shi, tunda sahabi daidaitaccen bawan Allah ne, abu tafarkin su, wa aqwalihi, da zantukan su, wa i'tiqadatihi, da aqidunsa, min akbari sabilihi, wannan cikin mafi girman tafarkin da ake bi kenan na sahabi. Wa dalil ala annahum munibuna ila Allah ta'ala, dalilin da ke nuna maka sahabbai mutane ne da suka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, anna Allah qad hadahum, ai kaji Allah ya ce shi ya shirye su da su. A Qur'ani ga gurare da yawa Allah na nuna maka shine mai aikin shiryar da su din. Fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Can kuma kace fa bihudahu muqtadi. Wa qad qala, kuma Allah ya ce wa yahdi ilaihi man yunib, in dai shiryayin ne. Nan kuma Allah ya ce wa yahdi ilaihi man yunib, kuma Allah yana shiryar da wanda ya koma zuwa gare shi ne, ya shiryar da shi kan hanyar shi. Suratul Shura. Wannan ya faɗe sa ne a cikin littafin shi Ilamul Muwaqqi'ina ar-Rabbil Alamin, shi Ibn Qayyim. Sai Suhaimi ya ce wa qad radiyallahu ani sahaba, kuma ka dai san Allah ya yarda da sahabbai, wa amman tabi'ahum bisani, haka haka ma wanda duk zai biyo bayan su da kyautata tsarin biyayya, shi ma Allah ya ce ya yarda da shi. Dalili ya dan fara da addini irin nasu. Qala ta'ala, Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar, ya ce kaga wannan da suka riga shiga musulunci na farko cikin muhajirai mutan Makka, wal ansar da mutan Madina, walladhina tabauhum bi ihsan, da wanda suka biyo bayan su, to nan kuma tabi'ai kenan da mabiyan tabi'ai, duk wanda suka biyo bayan sahabbai bi ihsanin, da kyautata biyayya da kyautata wato wannan bin sawun, radiyallahu anhum, to Allah ya tattare su duk ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Wa adda lahum jannatin, Allah ya tanada musu aljannatai, tajri tahtaha al-anhar, waɗanda Allah ya wa yaron ƙoramu ƙarƙashin aljannatan na giftawa, khalidina fiha abada, za su dawwama cikin aljannatun dindindin. Zalikal fawzul azim, wannan rabo ne fa mai girma. Suhaimi ya ce falaisa min al-ibtida'i fi shay'in an yatasamma Ahlus sunnati wal jama'a bis salafiyyin, babu wani abu da yake nuna biɗa akan cewa mutum ya sa wa kanshi suna ko Ahlus sunna su sa wa kansu suna da as-salafiyyin. Dan kuwa inna mustalah as-salaf, dan kalmar salaf yusawi tamaman mustalah ahli as-sunnati wal jama'a, daidai yake da sunan ahli sunna wal jama'a. Ma'anar as-salafi, as-salafiyya, as-salafu daidai yake da ahli sunna wal jama'a. Zai fa kawo babin da zai tattauna wannan sosai, tattaunawar wannan muqaddima ce kawai. Wa yudraku dhalika bi ta'ammul ijtima'i kullum min al-mustalahain fi haqqi sahaba. Yawwa, ya ce za a fahimci cewa ahli sunna daidai take da sunan salaf da salafiyya kenan In ka kalli ta aka lura da taruwar ma'anar kowanne ɗaya daga cikin kalmomin, akan sahabbai take tarewa. Basalafi zai ce ai wannan sahabban su ne tushen fahimtar addini da aƙida gaba ɗaya, da haka su ake bi. Ahlus sunna ma sai ya ce haka. To kenan duk suna duk abu ɗaya ne. Yawwa, to wanda ya sa wa kanshi sunan ɗaya daga waɗannan ababen biyu, ahlus sunnan ko salafiya ɗin, kuma sai zama bai bi magabatan ba a wannan tsarin, ya ƙirƙiri wasu abubuwansa ko wanda malaman shi suka ƙirƙira masa, to wannan za a ce baka amsa sunan ko ɗaya ba, ko ahlus sunnan ba za a gaya maka ba, wanda kake jin ma kowa ya rarumo ya faɗa wa kanshi, to kai ba ahlus sunna ba, Allah tsare. Sai ce fahimus salafus salih, su sahabbai ai su ne magabatan ƙwarai, wa hum ahlus sunna, su ne dai ahlus sunna. Yace duba littafin Mawqif ahlus sunna min ahlil biɗa, shafi na 63. Sai ya ce fa kama yasihu lana alqawl, kamar yadda ka san ya dace gare mu mu ce ana sunni, misali ni ba sunni ne, nisbatun ila ahli sunna, wato nisba mutum ya jingina kanshi ga ahli sunna kenan. To yasihu lana alqawl, haka ya halatta ya dace da mu mu iya cewa ana salafi, misali ni ba salafi ne, nisbatun ila salaf, ka jingina kanka zuwa ga salaf, wanda la farq, kuma babu bambanci tsakanin salaf da ahli sunna. Nan ya ce ka duba littafin da ya baya din. Wa innahu ba'da wujudil firaq, to bayan an samu ƙungiyoyi, wa husulul iftiraq, an samu daddaruwar kai, asbaha madlulu salafi muntabiqan ala man hafaza ala salamati al-aqidati wal manhaji. Sai ce sai sunan kalmar salaf take ɗabbaƙuwa akan wanda ya kiyaye kuɓutacciyar aƙida da kuɓutaccen manhaji, ɗabƙan li fahmi sahaba, yana mai ɗabbaƙa wannan aƙidar da wannan matafiyar aƙidar ga fahimtar sahabbai, wal qurunil mufaddala, da ƙarnonin nan masu daraja da ƙima, wanda annabi ya ce mafi alheri su ne. Wa yakunu hadha al mustalah, sai wannan yaren kalma ta cewa as-salaf sai ta zama kenan muradifan lil asma'i shar'iyya, ita ma ta shiga jeren giyar sunaye na shari'a al-ukhra, saurarrakin kenan wanda ake faɗawa li ahli sunna, ga ahli sunna wal jama'a. Ta ma ta shiga silkin jeren giyar sunayen waɗannan bayan Allah ahli sunna al-firqatun najiya. Wa anna da'wata ila ittiba'i salaf, kuma ayi kira zuwa ga abu magabata, aw da'wata as-salafiyyata, ko kuma ita kanta da'awar salafiyya, innama hiya da'watun ila al-islam al-haq, da'awa ce fa ake kira mutane zuwa ga musuluncin gaske, wa ila sunnati al-mahadda, kuma ake kira mutane zuwa ga sunna da take tsantsantacciya, wa da'watin, kai da'awa ce fa ila al-audati ila al-islam, da take cewa a komo zuwa ga musulunci kama unzila ala nabi, kamar yanda yake ran da aka sauke wa manzon Allah, wa talaqahu anhu ashabuhu al-kiram, kamar yanda yake lokacin da sahabbai suka koyi shi addinin daga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Wala shakka, ko kokonto babu, anna hadhihi da'wata, ita wannan da'awa ta salafiya, da'watu haqqin, ita ce da'awar gaskiya, walintisabu ilaiha haqqun, kuma ka jingini zuwa gare ta daidai kai gaskiya ne. Mu dora mu tsaya nan. To alhamdulillahi wal ilmu inda Allah, fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.